والصلوات وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana sake haɗuwa a wannan cibiya domin gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma gwargwadon abin da ya sauƙaƙa. Muna cikin Suratul Tauba a cikin wannan tafsiri na Safwatut Tafasir. Na.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم، إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Na, to Allah maɗaukakin sarki ya ce bayan kun kulla yarjejeniya da waɗanda ba musulmi ba ta kowa ya zauna ya yi addininsa, ya yi abin da ya fahimta, Allah ya ce a cika musu alkawari, a ba su su yi addininsu. To amma wa in nakathu aymanahum, idan sun ka walwale alƙawullansu, rance-rancen da an kai da alƙawali, min ba'di ahdihim, bayan kulla alƙawali da yarjejeniya da sa hannu, wa da'anu fi dinikum, suka zo suka yi suka a cikin addininku, faqatilu a'immatal kufri. To nan kam an ba da dama ku yaƙi shugabannin kafirci, jagororin kafirci, manya-manyan tsageru masu sa a yi ta'addanci, ku yaƙe su. Innahum la aymana lahum, lalle su ba su da alƙawari, la'allahum yantahun, ko da za su bari. Wannan umarni ne na Allah jalla jalaluhu, idan wanda an kai alƙawali da shi a zauna lafiya, amma sai zo ya walwale alƙawali. Nan subhanahu wata'ala ya bayyanar da walwale alƙawari, wato waɗa'anu fi dinikum, magana suka cikin addinin. Imamul Qurtubi, Allah ya mashi rahama, a cikin tafsirin shi na Aljami'u ya kawo matsaloli cikin wannan aya wajen matsaloli guda bakwai. Matsala ta farko cewa nakasu aymanahu, walwala alƙawali. Duk alƙawalin da an kai da baki, aka rubuta ga takarda, aka sa hannu, aka kafa shaidu, to ya zama kamar rantsuwa. Shi yasa Allah ya ce aymanahu min, kuma sai ce min ba'di ahdihim, kaga bayan kulla alƙawali, kaga duk shine wa aufu bil ahdi. To abin da farko kenan. Na biyu, cewa wa da'anu fi dinikum, waɗanda kuka yi alƙawari sai sun ka soki addinin ku. Imam al-Qurtubi ya ce istadalla ba'd al-ulama'i bi hadhihi al-aya ala wujubi qatl kulli man da'ana fi ad-din iz huwa kafir. Sashen malamai sun kafa dalili da wannan aya cewa duk wanda ya suka ga addini wajibi ne a kashe shi. Musulmi ma, wanda a musulmi ne amma Sai zo ya suka ga addini, to ya zama kafiri. To menene suka ga addini? Malam ya ce an yunsaba ilaihi ma la yaliqu bihi, mutum ya danganta ma addini abin da bai kamantu da shi ba. Ko cewa mutum ya yi bai dace a ce wanda ya sata a yanke mashi hannu ba, shikenan ya yi suka ga addini. Kai, duk wani umarni na Allah wanda ya tabbata, sai mutum ya yi suka ga wannan umarni. Sai mace ta ce, don me za a ce mata su ne ƙasa, maza su ne jagorori? Bai yi ba. Ko mace ta ce, don me wurin raba gado za a ce lizzakari mislu hazzul unsayni, namiji a bashi misalin rabon mace biyu? Suka ne ga addini. Haka kuma da mace za ta ce, don me za a ce namiji ya auri mace huɗu, ba a ce ita mace ta auri namiji huɗu ba? Ita ma ta yi suka ga addini. Haka da mace za ta ce, don me za a cewa mace ba ta fita daga gidan miji sai da izinin miji? Wannan walakantar da mata ne. Haka duk suke faɗi, waɗanda Turawa masu da'awar 'yanci suke ƙoƙari su gwada masu duk wasu dokoki na Allah suna iya kawar da su. Bai yiwuwa a ce ba ki hita sai da izini. Har wata tana ba da misali, ta ce, ki diba wannan al'amari, da a ce ke digiri 3 gare ki, shi mijin sakandare certificate gare shi, wai ba ki hita, ke da ki san abin da aka yi, wai ba ki hita sai ki ce mashi. Wannan reni ne. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Wane ne ya ce mace ba ta hita sai da izinin mijinta? Allah da manzo su gaba da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ayyuma imra'ati, kowace irin mace ce, komi iliminta na addini, ko ta haddace Alkur'ani mai girma da Bukhari da Muslim, ko digiri 3 gare ta, ta fita daga gidan mijinta ba da izinin mijinta ba, to tana cikin hushin Allah kuma tsinanna ce. Sai in ya ba ta izini mudulaki, ko kuma izinin da ya tabbata. Miya izini mudulaki? Ya ce duk lalura ta kama, ko ina nan ko ba ina nan, ke hita. Ko kuma inda ya riga ya saki haƙƙin shi, kamar duk wanda ya yarda da ta je aikin gwamnati, to kaga wannan ko yana nan ko bai nan, dole lokaci in yayi ta hita. Ko ya yarda mata ta je ta yi kasuwancin da ba za ta cuɗanya da maza ba. Irin waɗanda abubuwa su ne aka faɗi watan a wurin wannan ɗaya. To yana daga cikin suka ga addini, mutum wani abin da addini ya ce sai mutum ya yi suka. A'udhu billahi. Da mutum zai suka ya ce, kai diba wannan mutum ya bar geme haka gashi nan. Malamai suka ce inda dai bai shace ba, sai ka ce kai da ka shace gemen ya yi kyau, amma sai ka soki mutum saboda ya bar geme. To wane ne ya ce a bar geme? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan karatu tun ƙasa gidan zaururuka duk an karanta shi, duk zaure an karanta risala. Wa amara an tu'fa laha wa la tuqassar, ya ba da umarni. Duba cikin Samarud Dani, diba Fawakihud Dawani, diba Zurqani, diba Kifayatu Dalibin Rabbani, diba Alqidaful Hawani, duba abin nan ne, duk sharhuwan risala ga sunan ne. Ka duba Tanwirul Maqala, Tahrirul Maqala, duk sharhuwan risala, Masalikud Dilala, menene menene. To in ka duba wa amara ai ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, shi adda wannan amara, ba wani ba. Annabi ya ba da umarni a cika gyamma, kada a kace su, kada a aske su. To sai ka yi dariyar wani, kai mai izgili, shi kuma geman ya yi shi don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce akwai geme na 'yan ƙwallo da na 'yan wasa, wani zai je ya dubi wani gayu ga takarda ya ce ai man geme irin na wannan. Ta wannan kuma innamal a'malu binniyati. Haka mace in ta sa hijabi, shi ma nan Shehu Usman ya ba da wannan fatawa, alkal istihza'i bil muhajjabati min al muslimati. Mutum ya ga mace ta lulluɓe jikinta sai ya mata izgili, ji wacce munafuka Allah. Ko ma mace ya uwarta ta ce, oh, jiwa yake diba diba take gani, ke ke saba ma Allah, zaki hito tsirara kan galwanki.
Ita ko ta bi doka Allah, amma ke za ki yi mata izgili. To Shehu Usman ya ce wannan wa fita musulunci ne, Allah tsare mu. Izgili da abin da yake addini ne. Shi yasa Allah saka ma wata mata da alkhairi, za su je wurin biki, an biyo da mota a ɗauke ta, in ji abokaninta. Su sun hito daga su sai gyale, wuya sake. Kun san yanzu bukukuwa wuya sake, da mutsa sake, da gyale. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu ma ko gyale. Akwai wata walima da an ka gayyace mu, Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Giro Argungu. An gayyaci wata walima, shi zai wa'azi, ni zan yi mashi ta'aliki a nan cikin garin nan. To ya riga ni shiga wurin walimar. Ikon Allah, ya ga mata da gyale, mata da wuya sake. Yamma raɓe wani wuri ya ce ya yi istirja'i. Ana nan nima sai ni shigo da baya. Ko da ni shigo sai da gashi can tsaye ya raɓe wani wuri. Sai ce, "Malam, kuma Zamfara haka kun ka koma? Ina wa'azi? Ina hukumar Hizba?" Ni kaina sai na ga halin da sai da hankali na ya tashi, waɗannan wurin da aka shirya irin waɗannan mata shigar da sun kai. Mi a shawara malam, shin tahiyar mu muka yi? Da ba ci, a'a malam, ai mu je mu zanna. Bari da izinin Allah za mu kwankwace su. Za su ji ruwan ayoyi da hadisai. Haka ko an kai. Kuma ku saurara ku ji ‘yan uwa, shi wa'azi yana fazakir in a faza abin nan, inna abin nan fati zikira, in ya ɗauki muhaffafa min sakil, wa'azi zai umarni. Albarkar wannan wa'azi, sai ga wata mata wadda ta zo bikin nan, ‘yar Katsina ce. Bayan ta koma, ashe kahin ta koma nan ta biɗi lamba ta, sai ta bugo ta ce, "Malam, ina cikin waɗanda na halarci waliman nan, na ji abin da Sheikh Giro Argungu da kai kuka waɗi, hankali na ya tashi. Ban taɓa jin tsoro ba kamar abin da ni jiran nan na maganar hitowa tsirara ga mata. To malam, family ɗinmu duk ba su sa hijabi. To na yi mata wa'azi, to ke ki tsoron Allah, Allah ne ya ce ki sa hijabi. Kuma malama, wallahi azimi, yau in Allah ya aiko a karɓe ki da leshushan nan da gyale-gyale ɗin nan ne da dukkan waɗannan tarkacen ƙawa, duk zubar da su za a yi, likkafani za a sa a lulluɓe ki a shigar da ke cikin rami, a ban mutum a baki shi ke ɗai. Ke ce Allah ya ce ki sa hijabi, ke ce a'a. To izgili da irin wannan duk yana cikin hita musulunci, shi a ɗa'anu fi dini, wato duk abin da addini ne ya ce. To ina tambayar ka yanzu, in addini ya ce mai in yi abu, Allah da manzo su sun ka ce mai in yi, kai don ka soke ni sai in bari? Kai wane ne? Mi an matsayinka? Kana hana man rashin lahiya? Kana hana ni mutuwa? Kana bani aljanna? Kana hana man wuta ka shiga wuta? A'a, kai wane ne? Kai da iyaka ya rake ka ayi sallah, Allahumma ghafir lahu warhamhu, na ɗauka aje a tura a sa ma ƙasa, sannan a sa itace a rere, ya koma gida. Ko shi wane ne ya bakka kana can, to shi wanga shi zai hana maka ka bi Allah? Kai waye isa? Musulmi, wallahi ka zama musulmi na hakika. In Ubangiji ya ce ka yi abu da kuma manzon shi sallallahu alaihi wasallama, to koya ta ka zama ka yi. In dai kai manufarka ɗa'atan lillahi wa rasulihi, don kai biyayya ga Allah da manzo, to babu ruwanka da kowa. Wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wanda duk yayi biyayya ga Allah da manzo ya rabbanta rabo babba. Amma wane mutum ya haɗa ka bin Allah, wanda ciwo ma in ya kama ka sai dai ya tsaye na Allah sauwaka. Ba wanda ya sai zo ce tashi na baka lahiya, bari in sayo, sai dai ya taimaka da kuɗin magani, ya taimaka da kuɗin tiyata. Ko likitoci 100 na zagaye ka suna hana ka mutuwa in lokaci ya yi? ‘Yan uwa, wallahi a bar wasa da umarnin Allah. To istihza'i da addini, wasa wurin wasa ba da gayu da wurin hira a dare, ana wasa da addini. Duk ana wasa da addini. To cikin shi yasa Malam Ibnu Hajar, Allah ji kanshi, ya kawo wannan ne a cikin littafin shi wanda ka faɗin Wasu ayyuka da maganganu masu haifar da kafirci. To al-istikhfafu, wato walakantarwa, ya ce ko dai hili ko kuma wanka da kamar jirwaye, don abin da ya tabbata na dalili kada'i ga duk abin da ya tabbata dalili kada'i da asali da nassi, to sai kai suka gare shi, shikenan ka bani ka lalace. Ibnul Munzir rahimahullah ya ce ajma'a ammatu ahlil ilm, duk masu ilimin musulunci na duniya, na ahlul ilmi, masu ilimin addini. Shi ilimi akwai inda za a yi bayanin shi ilaƙin kowane irin ilimi, to amma akwai inda in an faɗi ilimi, ilimin addini ɗaya aka ne an fahimta. Yawwa, sai ce dukkansu sun haɗu akan mi sun ka haɗu? Anna man sabban nabiyya sallallahu alaihi wasallam alaihi alqatl. Duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kwana sallah ya kai, ko shine limami ina, dole a kashe shi. Wa mimman qala bi zalika Malikun, Imamu Malik dada, wallaisu wa Ahmad wa Ishaq wa Shafi'i, hadda Abu Hanifa. Amma shi Abu Hanifa cewa yayi idan ahlu zimma ne ya zagi manzo ko ya faɗi magana da bata dace ba ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to a kasa biyu, a kalli magana yadda take. Idan magana wadda ya faɗi da ita ya zama kafiri, yanzu misali don gaban ka Kirista ya ce ni ban yarda da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, ni ban yarda da manzancin Annabi Muhammadu ba, eh, ba magana komai, ba a kai shi ko ina, kuma ba kai mishi komai, kuma ba a ce ka buge shi ba, ba a ce ko can da haka ya zama kafiri. Ko ce Alkur'ani ba gaskiya ba ne, ko ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba gaskiya ba ne, Allah bai aiko shi ba, ai da haka ya zama kafiri ko. Amma in ya kaga ma wani annabi wani abu alaihi salatu wassalam, malam ya ce da mutum ya ce ai kisan da an kawa Ka'ab ibn al-Ashraf ai yaudara ne, to wannan za a kashe shi, don ya danganta yaudara gawa ga khairul bariya. Wa ya ce ashe a kashe Ka'ab ibn al-Ashraf? Wa ya ce a kashe Abu Rafi? To abin da duk manzon Allah ya yi alaihi salatu wassalamu, to wahayi ne daga Allah. In ka soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka soki Allah jalla jalaluhu. Wata rana an kawo wani kafiri gaban Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, yana sarkin musulmi. Me an ka samu kafirin nan ya ce? Cewa yayi bariya. Wa ya ce ashe a kashe Ka'ab ibn al-Ashraf? Wa ya ce a kashe Abu Rafi? To abin da duk manzon Allah ya yi alaihi salatu wassalamu, to wahayi ne daga Allah. In ka soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka soki Allah jalla jalaluhu. Wata rana an kawo wani kafiri gaban Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, yana sarkin musulmi. Me an ka samu kafirin nan ya ce? Cewa yayi ai kisan da aka wa Ka'ab ibn al-Ashraf ai cin amana ne. Ke kafiri ne wai faɗi ga magana. Sayyidina Aliyu ya ba da umarni a kashe shi, don shi a hukuncin Allah. Kaga in akwai daula, babu yadda za a yi talaka ya ɗauki hukunci, ya ɗauki doka ga hannu. A'a, wanda duk an ka ɗora ma doka, gwamnati da jami'anta na tsaro da masu shari'a, amma ba a yadda a ɗauki doka ga hannu ba, saboda ɗaukar doka ga hannu yana iya haifar da wani abu, ko abin da ba haka ba a ce haka, ko kuma ba a tantance ba. Akwai wasu, wani yana gaya mana wasu wata jiha, wasu yara sun biyo, sai sun kaga wani yana ta maganganu, yana suka addini, yana mi, nan take suka ce kai ga wani ya soki addini, ya taɓa manzon Allah, sai aka taru an ka buge. Ko da waɗannan suka zo suka ce kai kai ku tsaya, ai mahaukaci ne wanga, shekarar shi 20 yana da hauka, ba ƙwaya ya sha ba, hauka ce Allah ya kawo mashi, ya ma taɓa bige uba ne, ya taɓa bige uwa ce. To su kuma sun kashe shi. To ciko ya biyo gettan shi kenan. Ka gani, shi yasa malam sai an yi bincike. Ko an ce wane ya zagi manzo sallallahu alaihi wasallam, ko da ba musulmi, to a kawo ina zagin, Ya ce ina shaidun ya ce haka? Ai an gane, shi ne kawai. To don haka wannan Sayyidina Ali ya ba da umarni an ka kashe shi. Amma da cewa wani ya yi waɗannan da sun ka kashe Ka'ab ibn al-Ashraf ba su yi daidai ba, sun ci amana shi, to gawa ya danganta yanzu?
Waɗanda suka kashe.
Ga waɗanda sun ka kashe. To nan ba za a kashe shi ba, kuma ba a danganta shi cewa waɗanu fi dinikum ba. Shi zimmi, matsala ta uku, in ya zagi manzo sallallahu alaihi wasallam ko yayi suka ga addini, to ya walwale duk alƙawalin da akwai tsakanin shi. Shi yasa Allah ya ce wa innaka su aymanakum, wato aymanahum, idan sun ka walwale rantsuwarsu da alƙawali, taɓa musulunci da sukan musulunci ga abin da ba don shi sun ka kafirce ba, to shi kenan. To sai dai shi in zimmi ya soki addini da abin da ba don shi ya zama kafiri ba, shin kai tsaye bayan ya walwala alkawali za a yi mashi hukunci koko? Wasu suka ce i, amma wasu malamai suka ce a yusta tabu, a dai kira shi a ce abin da ka yi ba daidai ba, a nemi tuban shi. Shi yasa duk malaman musulunci suka ce idan wanda ba musulmi ba, kirista ko bai hude ko ba maguje, Allah ya tsare, sai ya zagi annabin rahama alaihi salatu wassalam, to da aka kamo shi a kai shi ko aka kai shi wurin shari'a, sai ce to na musulunta yanzu, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Shi kenan, magana ta kare. Annabin ga da ya zaga, to yanzu ya yi imani da shi. Ya an kai da Sumama, Allah ya da Sumama. Sumamatu babban makiyin manzon Allah ne sallallahu, kuma ya hito ya kan manzon Allah, kuma ya taba cewa duk randa kaddara ta haɗa ni da Muhammadu, to sai kun ga abin da zan yi mashi. Sai koran nan za a yi yaƙi, ya ce ya kosi ya hito. Ko da ya hito, wata sariya annabi ya aika wasu dakaru na asabu Muhammadin sallallahu, su an ka aika. Sumama ya taso, sun ka cafke shi, suka cafke shi, suka zo da shi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga Sumama, ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce ku je ku tsare shi a can masallaci, amma ku ba shi abinci. Allahu akbar, musulunci kenan. Kuma ga ku matse shi wurin tsare shi, wurin daure shi, ga ku matse shi, kuma ka aji maci ciwo, kuma ka a bar shi da yunwa ko kisa. Rasulun rahama, kafiri ne aka kamo. Ya ilahi, da za a yi garkuwa da mutum kuma a hana mashi abinci. Ta ai amma an yi garkuwa da mutum, in ba a bar garkuwar ba, an ce kuɗin fansa aka nema, to ga a buge shi, ka a ji mashi, a ba shi abinci da abin sha, ko ba haka ba ne? Bisa ga a bubbuge mutum kuma ya dawo ya biya kuɗin fansa kuma ba layiya. Ai da garkuwa da aka yi ba haka na aka yi ba. Wanda an kai garkuwa da shi har rubuta ya kai ga abin da ya kaso, ga abincin da ya saba shi ci, ga magani wanda aka yi da kudu, amma sai a lissafa mai cikin kuɗin. To amma diba yanzu wanda aka yi mutum yunwa ta kashe mutum, mutum ya sha tsari saboda baka kisa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abincin da mutum ya kasa ci dole ya ci saboda bakan yunwa. Mutum ya je ya ci ganye ɗanye. Ka gani, ba haka aka yi ba. Ya nuna rashin sani da rashin sanin kowace irin shari'a da rashin sanin kowace irin doka ta bil'adam. Ko a wurin 'yan sanda ba a yadda a tsare mutum a bashi da yunwa ba. Idan a police station, markazin shurɗa, wallahi ga shari'ar musulunci, idan an ka tsare mutum an ka hana a bashi abinci ya mutu cikin cell, ta DPO wanda ka jagorancin wannan wuri, wallahi za a durkusar da shi wurin Allah, zai haɗu da shari'a domin ya yi kisa, kuma doka ai bata ce a bashi ya mutu ba. To kaga irin wannan kenan. To shi yasa sai annabi ya ce haka. To bayan an daɗe, to nan ne an ka kawo mashi ruwa da wani kohi, da yake shi mutum ne mai ci da kanshi kuma mai kuɗi ne. Sai an ka kawo mashi ruwa ga wani kohi daga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya dibi wannan kohi ya ce to a gaya ma Muhammad ko zan mutu ba ni iya shan ruwa ga wannan kohi, ni fa babban mutum ne, Sahabbai suka ce a'a, wannan mutum daɗi ya yi mashi yawa. To amma ba su ba da za su sai da umarnin khairul bariya. Suka zo suka ce ya Rasulullah, ga wanda ya ce ku ƙyale shi, ina wani shi mun ka san yana ajiyar shi. Annabi yana da kowa, kowane sahabi yana da shi. Kai adda kohoka da abubuwa irin na waɗannan, je ka aro a bashi. Sannan an ka ɗebo irin wanda ya ka sha, an ka kawo mashi ya sha. To ya an kai, annabi ya zo ya ce ya kai Sumama, ka musulunta. Ya ce ya Muhammad, ba ni musulunta. In ka kashe ni, ka kashe mutum mai jini bisa ka kan shi da yawa. Wallahi ina da jini ne don na kashe mutane. In ka yi man baiwa ka ban ni, ka yi baiwa ga ɗan karimci, za ka gane ni mai karimci ne. Annabi ya gyaɗa kai ya koma ya tafi, sallallahu alaihi wasallam. So ɗaya, so biyu, annabi ya dawo. Na uku, sahabbai na kallo, annabi ya ce adali ku Sumama, ku saki Sumama. Suka ce ya Rasulullah, ya ce a sake shi. Na ce a sake shi, ya je ya yi wanka, a bashi man shahi, ya gyara jikin shi, a yi mashi rakiya ya tafi. To na sake ka. Shi Sumaman da yana waɗi ya ce na rantse da Allah, na zaci cewa ko Muhammadu yaudara ta zai kuma ya ce, amma an ce bai yaudara. Sanda ni tafi wanka, na aza tura zai yi a kashe ni, ni ga na yi wanka na ƙare lahiya, na saka da ni bi hanya an kai marakiya, na aza cewa kai kila ya sa wasu mutane bayan duwatsun can su kashe ni. Duk ba haka ba. Kai da ya hangi wasu sahabbai suna ta tahiya sun taso ma Madina, ya ce haba, ina sa haka za a yi. Ashe ya aje wasu mutane can da za su zo su kashe ni. Ya ce to zan iya ƙoƙari na har sai sun ci ƙarfi na. Sai ga sun zo sun gaida shi, sun wuce abinsu. Sai da ya tafi nesa ya diba ba kowa, sai Sumamatu ya dawo. Kuma da ya dawo wanda ya ce mishi kala, ya ce ku sallamo man Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bai duka lokacin bai musulunta ba. Aka ce ya Rasulallah, ga Sumamata ya dawo. Annabi ya ce Allah tsare in ba wani ya taɓe shi ba ko wani ya yi a yi sauri. Sai annabi ya to da sauri, me ya faru? Sumama ce a'a, sauraron ne ya kai Muhammad. Ya ce wallahi na rantse da Allah, a da duk duniya babu huskar da ni kyamar gani da nake tsana kamar huskarka, amma yau a duniya ba huskar da nika so kamar huskarka. Duk duniya babu addinin da ni kyama ni tsana kamar addininka, amma yau babu addinin da nika so kamar naka. Duk duniya babu garin da ni kyamata ni tsana kamar garinka Madina, amma yau duk duniya ba garin da nika so kamar garinka. Ashhadu an la ilaha illallah. Karimcin musulunci kenan. Haza huwa al-islam, haza huwa nabiyyu rahma, hazihi hiya mu'amalatuhu ma'a ghairihi. To kun ga kyakkyawan mu'amala ta sa shi ya dawo ya musulunta. To duk mutumin da an kai kyakkyawan mu'amala da shi, to zai ji daɗi. To shine imamu ya ce a wannan niya kenan game da shi sha'anin alƙawali Muhammadu ibn Mas wannan kenan. To sannan ya ce ikhtalafu iza sabbahu summa aslama taqiyatan min alqatl. Kafiri ne sai zagi manzo sallallahu alaihi wasallam, da ya ji za a kashe shi sai ce to na musulunta, kamar yadda kafirin da a tare da Usama ya yi ko da makiyayi wanda ya ji tsoron sahabbai ya yi kalmar shahada. To waya za a yi da shi? To wal mashahuru min al mashahurin magana cewa yasqudu wannan kenan, ba za a kashe shi ba, li'anna al-islam yajibu ma qablahu, musulunci ya riƙe abin da aka bani. Shine maganar da an kai, tunda mun ga wancan Allah cewa ya qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salafa. Wasu malamai ne da ce kamar yadda yake cikin Utbiyya, wato cikin Utbiyya, wani babban littafi na mazhaban Malikiya, al-Utbiyya, cewa a'a, za a kashe shi li'annahu haqqun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, domin haƙƙi ne na manzon Allah, ya taɓa haƙƙin manzon Allah, wani bai isa ya ce ya yahe haƙƙin manzon Allah ba. To amma dai sallallahu alaihi wasallam, Amma dai fatawa mafi rinjaye, idan kafiri ya musulunta bayan ya zagi manzo sallallahu alaihi wasallam, ba za a kashe shi. To amma shi musulmi ko ya tuba, a kashe shi, sai dai tuban ya amfane shi lahira, amma ba nan duniya ba. To wannan shi an ma'anar wannan aya, wa in nakasu aymanahum min ba'di ahdihim wa da'anu fi dinikum. To shikenan, sun walwala alƙawari. Can ma inda mun ka hito cikin Diya'ut Tawili, Malam Abdullahi rahimahullah ya kawo irin waɗannan, faqatilu a'immatal kufr. Sannan Allah ya ce to ku kashe jagororin kafirci. Su wane ne a'immatul kufr? Jam'u imam, wal muradu sanadidu, shugabannin Quraysha, shugabannin kafirci. Ku yi wa da za ku yi ku batar da su. Wannan annabi ya ɗabbaka wannan aya alaihi salatu wassalam. Shi yasa ya ce malli bi Ka'ab ibn al-Ashraf, wa zai je ya kashe man Ka'ab ibn al-Ashraf? Ya saba ma Allah da manzo, ya saba alƙawalin da na yi da shi, yana cutata mani ɓoye. Kaga wannan umurni ne. Muhammadu ibn Maslama ya ce kana so in kashe shi ya Rasulullah? To na ɗauki wannan aiki. Ya je dubara da sai da ya kashe shi. Sai kuma Abu Rafi, shi ma wani babban Bayahudi ne, maƙiyin Allah da manzo, shi ma annabi ya ce a kashe shi. Ibnu Atik ya ce to zan je in kashe shi. Wanda ya je kuma ya kashe shi, har ma wurin hitowa ya faɗi ya kare ga cinya, ya cire rawanin shi ya ɗaure cinya dam. Sannan ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam yana gaugawa ya ce umurnin da kace in yi to na isar, na kashe shi. Sai ce to Allah ya maka albarka. Wallahi bai faɗa ma annabi na jigo ba, bai ce ya kare ba. A ko da ya tashi saboda ɗan zauna da yi, sai annabi ya ga yana dingidi, yana dingishi da kawai, ce kai dawo, me ya samu kafarka? Ya ce a ya Rasulullah, dan wani rauni ne. Ya ce a buɗe in gani. Ko da ya kwance rawani, ashe cinya ta karire. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannuwan shi masu albarka ya dawa, ya ambaci sunan Allah, kasusuwan nan sun ka koma ba tare da dori ba. Likita likita shi maganin manzo sallallahu alaihi wasallam haƙiƙi ne. Yadda kaga yayi mai da ijiyar Katada, yadda kaga yayi ma Aliyu ibn Abi Talib ya tofa mashi saboda ciwon idon da Aliyu kai bai magani, shi ciwon ido ne ramad ya warke ga wani ijiya guda ita adda tsananin ciwo, sai da ya zama cewa bai koma ciwon ido ba har ya mutu. To irin wannan shi an annabi ya so, amma kuma bai hana annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magani ɗabi'i ba. A biɗo likita mai magani ya zo ya yi ma annabi magani, bai hana. Yana yin addu'a ta warkewa ciwo, kuma bai hana ya haɗa da wani magani ba. Shi yasa yana magani, yana sa a yi magani, yana karɓar shawarar likita mai magani, kuma in ya so shi nan take ya yi, amma in ya yi to a yi ta ta ƙare shi kenan ne sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ce
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Subhanahu wa ta'ala ce ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum. Shin ku sahabbai ba za ku yaƙi mutanen da sun walwale alƙawullan su ba? Wa hammu bi ikhrajir rasuli, sun yi niyyar hitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wahum bada'ukum awwala marra, kuma su ne sun ka fara maku yaƙi, ba ku kun ka fara. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba su sun ka fara yaƙi ba. Duk manzanni masu da'awa ne, ba fara yaƙi suka yi ba. Duk mujaddadai ba su taɓa ɗaukar takobi ba, sai dai in ƙura ta kai bango an ce masu ba za su yi addinin ba. Duk karanta tarihin mujaddadai. A Makka annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 13 bai waɗa ba, bai yaƙi da kowa ba.
Kuma ko da ya dawo Madina, ya gudo ya baro masu garinsu, ya baro garin kakan shi da kakannin kakannin shi, yana son Makka ya baro ta. Sadda ya hito ya ce, ya ke Makka, na rantse da Allah ke yan mahi soyuwar garuruwa gare ni, ba don mutanenki sun hitar da ni ba da ban baki ba. Shikenan yau yayi Madina. Wani hal Mustafa Madinatu washtaka ilayhi min Makkata anha'u. To daga wannan lokaci kenan ne. To kaga su duk sun ka fara, sannan sun ka kori sahabban shi, suka yi mi, suka yi mi, su ne sun ka fara. Sannan yaƙin ma su sun ka fara, sai da Allah ya ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadirun. Sannan annabi ya yaƙi su, kuma yaƙin da annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam addifa'u, kariya, amma ba farko an ka yaƙi ba, sai da an ka farlanta ayi yaƙi din. To shine Allah annan yaka cewa an ya kusa habbai ba za ku yaƙi mutanen da sun walwale alƙawullan su ba. Tun da farko ai alƙawari an kai, sannan sun yi niyyar hitar da manzo ko nan Madina. Ai dan Ubayyu mun faɗi ya taɓa taron hitar da manzo nan ma inda ya hijira, cewa kai ya kamata a kore shi. La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Dan Ubayyu ya taɓa jagorantar wannan, kuma ya taɓa cewa a yi masu kwab guda su yi ta su ba mu garinmu. Wahum ba da hukum awwala marra atakshawnahum, shi wai tsoron kafirai kuka yi? Tambaya Allah ka yi. Atakshawnahum, shin kuna tsoron su ne har su zo su saba muku alkawari, su soki addinin ku, su yaƙe ku, su ci zarafin ku, kuma ku ƙyale su? To fallahu ahaqqu an takshaw, Allah shi ya cancanta ku ji tsoron sa in kuntum mu'minina, in dai ku mu'minai ne. Shikenan wannan an farlanta yaƙi kenan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Madina. Sannan nan fallahu ahaqqu an takhafu uqubatahu in taraktu amrahu. Idan kuka ba umarnin Allah, to Allah shi ya cancanta ku ji tsoron shi in dai har ku mu'minai ne na gaskiya. Zamakhshari rahimahullahu ya ce anna qadiyatar imani sahih, abin da aqaliya ta imani ingantacce, Allah ya shal mu'min illa rabbahu, mumini kada ya ji tsoron kowa sai ubangijin shi. Sannan wala ya kama da yake Allah, wala yubali biman siwahu, kada mumini ya kula da wanda ba Allah ba, gaba ɗaya ka aje shi. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kuma ga Allah za ku dogara, ga Allah za ku mai da kayan ku. Kuma wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, wanda duk ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. To kaga kenan, don haka a ƙin jihadi sadda jihadi ya wajaba kaba'ira ne. Cikin abin da ka sa jihadi ya wajaba, a ce musulmi ba zai yi addinin shi ba. Ayan fahimta? A tsangwami musulmi, a kore shi, a hitar da shi gidan shi, a hana shi zama, a ci zarafin iyalansa. To irin waɗannan abubuwa ka sa jihadi ya wajaba. An fahimta? Allah ya wajabta ma kowace irin hukuma ta kare rayukan talakawanta. To haɗari ne hukuma ta bar talakawa su kare kansu da kansu, banna za a yi, kuma sai an wuce wuri. Kuma in ma an ka bar haka, a yi ta tahiya haka, wallahi akwai matsala. Shawara, hukuma ta yi tsaye nauyin da an ka ɗora mata, don in tahiya ta yi nisa abubuwan ba su da kyau. Shi ne abin da aka gudu. Na.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
Na'am, qatiluhum, ku yaƙe su, yu'azzibuhumullahu bi aydikum, Allah ya masu azaba da hannayenku ya ku mu'minai. Faqitalukum lahum, yaƙakku gare su, azabun bi aidi awliya illa, Wata azaba ce daga hannun watan waliyan Allah, masoya Allah. Wa jihadun, kuma jihadi ne, liman qatalahu, wanda ya yaƙi su kuma yayi jihadi. Shi wanda ya jihadi ɗayan biyu, ko dai a ci nasara ko ya shahada. Duk wata murna da ɗan adam zai yi a nan duniya saboda wata kujera da an ka bashi, ko wata mukami, ko wani mukami, ko wani matsayi da ya samu, ko wata dukiya da ya samu, babu murnar da ta kai mutum ya mutu wurin jihadi saboda Allah. Allah can mun karanto ba ga Suratu Ali Imran cewa Allah ya ma waɗanda sun ka mutu don ɗaukaka kalmar Allah, kada ma a ce masu amwatu, bal ahya'u inda rabbihim yurzaquna. A gama a ce su sun mutu in dai jihadi na saboda Allah. In kuka ce babu jihadi, to kana hito na hito da Allah ne. A akwai jihadi, yana nan. Kuma aljihadu madin ila yawmil qiyama, jihadi yana nan har ranar alkiyama. Walizalika shi yasa Mujaddadi Dan Fodiyo, Allah ji kanshi, ya rubuta littafi Bayanu Wujubul Hijrati Alal Ibadi wa Iqamul Imami wa Fardiyatul Jihadi. Sunan littafin kenan. Bayani a gaya ma mutane gaskiya, wajabcin hijira in ta kama, ya hana ka addininka, da kuma wajabcin musulmi su tsaye da imam, ya zama suna da shugabanci wanda za a jagoranci su alal kitabi wa sunna, sannan da farlancin jihadi. Littafin na nan, mun karance shi a masallacin Tudun Wada. Wannan littafi Bayanu Wujubul Hijrati Alal Ibadi, ɗauko shi ka karanta, kuma duk an sa shi cikin kaset gaba ɗaya. Sannan yana da littafai da yawa waɗanda ya irin wannan niya, kuma ka diba duk malamai abin da suka faɗi. Amma kai musulmi, in dai za a baka kai addininka, to shikenan. Amma fa addininka ba sai sallah ɗaya za a ce sallah ɗaya za a baka ba. Shari'a fa addini ce, jama'a, shari'a addini ce. Yadda kowa yaka neman 'yancinsa, yadda kowane ɗan siyasa yaka neman nasararsa da nasarar jam'iyyarsa, to kai ma mai son dokokin Allah bisa bayan ƙasa, kana da 'yanci ka hito ka nemi naka 'yanci. Kana da 'yanci ka ce kai fa kana son shari'ar musulunci, kai fa shari'a Alkur'ani kaka so. Kowa dai na iya ko? Kowa na da dama ya nemi 'yanci ko a kundin tsarin mulkin Najeriya. To ka ce ni musulmi, littafin gana Allah da ya saukar da a yi hukunci da shi, to mu musulmi muna so a yi mana hukunci da littafin. Shi yasa wata magana da kwamandan Hizba na wata jiha ya yi da an ka ce kasa an kama hukumar Hizba, sai ta kamo wasu matasa su takwas ba su azumin Ramadana, suna cin abinci da rana, ba marasa lahiya ba ne. To ta kamo su, amma wani karan bana can ya ce wai an ci da haƙƙinsu, ana so a taɓa masu 'yanci. To wani daga cikin kwamandan Hizba ya ce su dai su yi tunanin cewa Hizba ba ta shahi kowa ba sai musulmi, kuma Hizba tana nan, kuma ba wanda zai rushe Hizba, dan musulmi ba za su yarda ba, gwamnoninmu ba za su yarda su rushe hukumar Hizba ba. Don haka magana a aiko cewa a rushe hukumar Hizba bai yiwuwa. Ko ita Amerika shiga sharo ba shanu ne, ina ruwanta da shari'a hukumar Hizba? Musulmi ne aka wa amru bil ma'rufi da nahyu anil munkar. Kuma kai musulmi ai baka zan musulmi sai da kai yarda da dokokin Allah. Duk musulmin da shi bai yarda da dokokin Allah bai miya amfani shi. To wannan shine abubuwa. To shi musulmi a bar shi yayi abin da ya fahimta na addinin shi, a bar shi ya bi littafin ubangijin shi. Shi yasa ga ko musulmin Turkistan da China ka musgunawa, ba su saki ba, suna nan suna gwagwarmaya, ba su yadda ba, kuma suna nan suna bauta ma Allah. An ce su ba azumi, sun ƙi bari. China ta ce azumi bai da unhwani, yana kawo mata asara. An ce a haramta musu karatun Alkur'ani, domin da ka karanta Alkur'ani kwamma ka samu wani littafi na kimiyya da fasaha ka karanta. To ai su makahi ne, kimiyya da fasaha duk tana cikin Alkur'ani mai girma. Kullul ulumi minhu tustamaddu wa kullu ma khalafahu faraddu. Wannan shine.
To ya ce abin da za a yi kenan niya, Allah ya masu azaba da hannunku ya kunyatar da su, sannan wa yansurkum alaihim, ya taimake ku a kansu, wa yashfi sudura qaumin mu'minin, ya warkar da zukatan mu'minai. Ba abin da mu'mini ka so ya ga cewa ya samu yancin addinin shi, shari'ar Allah ya zanga ta tana gudana a bisa bayan ƙasa kamar yadda ya kamata ta zama. Tunda ita shari'a rubutatta ce cikin littafin Allah, ko da wani ya gudanar da ita ba bisa wadda take ba, shi ya yi kuskure, ita shari'a ba ta yi kuskure ba. Na
ويذهب
ku ji tsoron shi in dai hakku muminai ne na gaskiya. Zamakhshari rahimahullahu ya ce anna qadiyatar imani sahih, abin da akaliya ta imani ingantacce, Allah ya shal mu'min illa rabbahu, mumini kada ya ji tsoron kowa sai ubangijin shi. Sannan wala ya kama da yake Allah, wala yubali biman siwahu, kada mumini ya kula da wanda ba Allah ba, gaba ɗaya ka aje shi. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, kuma ga Allah za ku dogara, ga Allah za ku mai da kayan ku. Kuma wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, wanda duk ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. To kaga kenan, don haka a ƙin jihadi sadda jihadi ya wajaba kaba'ira ne. Cikin abin da ka sa jihadi ya wajaba, a ce musulmi ba zai yi addinin shi ba. Ayan fahimta? A tsangwami musulmi, a kore shi, a hitar da shi gidan shi, a hana shi zama, a ci zarafin iyalansa. To irin waɗannan abubuwa ka sa jihadi ya wajaba. An fahimta? Allah ya wajabta ma kowace irin hukuma ta kare rayukan talakawanta. To haɗari ne hukuma ta bar talakawa su kare kansu da kansu, banna za a yi, kuma sai an wuce wuri. Kuma in ma an ka bar haka a yi ta tahiya haka, wallahi akwai matsala. Shawara, hukuma ta yi tsaye nauyin da an ka ɗora mata, don in tahiya ta yi nisa abubuwan ba su da kyau. Shi ne abin da aka gudu. Na.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
Na'am, qatiluhum, ku yaƙe su, yu'azzibuhumullahu bi aydikum, Allah ya masu azaba da hannayenku ya ku mu'minai. Faqitalukum lahum, yaƙakku gare su, azabun bi aidi awliya illa, wata azaba ce daga hannun watan waliyan Allah, masoya Allah. Wa jihadun, kuma jihadi ne, liman qatalahu, wanda ya yaƙe su kuma yayi jihadi. Shi wanda ya jihadi ɗayan biyu, ko dai a ci nasara ko ya shahada. Duk wata murna da ɗan adam zai yi a nan duniya saboda wata kujera da an ka bashi, ko wata mukami, ko wani mukami, ko wani matsayi da ya samu, ko wata dukiya da ya samu, babu murnar da ta kai mutum ya mutu wurin jihadi saboda Allah. Allah can mun karanto ma ga suratu Ali Imran cewa Allah ya ma waɗanda sun ka mutu don ɗaukaka kalmar Allah, kada ma a ce masu amwatu, bal ahya'u inda rabbihim yurzaquna. A gama a ce su sun mutu in dai jihadi na saboda Allah. In kuka ce babu jihadi, to kana hito na hito da Allah ne. A akwai jihadi, yana nan. Kuma aljihadu madin ila yawmil qiyama, jihadi yana nan har ranar alkiyama. Walizalika shi yasa Mujaddadi Dan Fodiyo, Allah shi kanshi, ya rubuta littafi Bayanu Wujubul Hijrati Alal Ibadi wa Iqamul Imami wa Fardiyatul Jihadi. Sunan littafin kenan. Bayani a gaya ma mutane gaskiya, wajabcin hijira in ta kama, ya hana kan addininka, da kuma wajabcin musulmi su tsaye da imam, ya zama suna da shugabanci Wanda za a jagoranci su alal kitabi was sunna, sannan da farlancin jihadi. Littafin na nan, mun karance shi a masallacin Tudun Wada. Wannan littafi, Bayanu Wujubul Hijrati alal Ibadi, ɗauko shi ka karanta, kuma duk an sa shi cikin kasin gaba ɗaya. Sannan yana da littafai da yawa waɗanda ya irin wannan niya, kuma ka diba duk malamai abin da sun ka faɗi. Amma kai musulmi, in dai za a baka kai addininka, to shikenan. Amma ba addininka ba sai sallah ɗaya za a ce sallah ɗaya za a baka ba. Shari'a ba addini ce, jama'a, shari'a addini ce. Yadda kowa yaka neman 'yancinsa, yadda kowane ɗan siyasa yaka neman nasararsa da nasarar jam'iyyarsa, to kai ma mai son dokokin Allah bisa bayan ƙasa kana da 'yanci ka hito ka nemi naka 'yanci. Kana da 'yanci ka ce kai fa kana son shari'ar musulunci, kai fa shari'a Alkur'ani kaka so. Kowa dai na iya ko? Kowa na da dama ya nemi 'yanci ko a kundin tsarin mulkin Najeriya. To ka ce ni musulmi, littafin gana Allah da ya saukar da a yi hukunci da shi, to mu musulmi muna so a yi mana hukunci da littafin. Shi yasa wata magana da kwamandan Hizba na wata jiha ya yi da an ka ce kasa an kama hukumar Hizba, sai ta kamo wasu matasa su takwas ba su azumin Ramadana, suna cin abinci da rana, ba marasa lahiya ba ne. To ta kamo su, amma wani karan bana can ya ce wai an ci da haƙƙinsu, ana so a taɓa masu 'yanci. To wani daga cikin kwamandan Hizba ya ce su dai su yi tunanin cewa Hizba ba ta shahi kowa ba sai musulmi, kuma Hizba tana nan, kuma ba wanda zai rushe Hizba, dan musulmi ba za su yadda ba, gwamnoninmu ba za su yadda su rushe hukumar Hizba ba. Don haka magana a aiko cewa a rushe hukumar Hizba bai yiwuwa. Ko ita Amerika shiga sharo ba shanu ne, ina ruwanta da shari'a hukumar Hizba? Musulmi ne aka wa amru bil ma'rufi da nahyu anil munkar. Kuma kai musulmi ai baka zan musulmi sai da kai yarda da dokokin Allah. Duk musulmin da shi bai yarda da dokokin Allah bai mai amfani shi? To wannan shine abubuwa. To shi musulmi a bar shi yayi abin da ya fahimta na addinin shi, a bar shi ya bi littafin ubangijin shi. Shi yasa ga ko musulmin Turkistan da China ka musgunawa, ba su saki ba, suna nan suna gwagwarmaya, ba su yadda ba, kuma suna nan suna bauta ma Allah. An ce su bar azumi, sun ƙi bari. China ta ce azumi bai da unhwani, yana kawo mata asara. An ce a haramta musu karatun Alkur'ani, domin da ka karanta Alkur'ani kwamma ka samu wani littafi na kimiyya da fasaha ka karanta. To ai su makahi ne, kimiyya da fasaha duk tana cikin Alkur'ani mai girma. Kullul ulumi minhu tustamaddu wa kullu ma khalafahu faraddu. Wannan shine. To ya ce abin da za a yi kenan niya, Allah ya masu azaba da hannunku ya kunyatar da su, sannan wa yansurkum alaihim, ya taimake ku a kansu, wa yashfi sudura qaumin mu'minin, ya warkar da zukatan mu'minai. Ba abin da mu'mini ka so ya ga cewa ya samu yancin addinin shi, shari'ar Allah ya zanga ta tana gudana a bisa bayan ƙasa kamar yadda ya kamata ta zama. Tunda ita shari'a rubutatta ce cikin littafin Allah, ko da wani ya gudanar da ita ba bisa wadda take ba, shi ya yi kuskure, ita shari'a ba ta yi kuskure ba. Na'am.
ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
Sannan wa yuzhiba, Allah yana son ya tahiya, wa yuzhib nan ga wata riwaya, ga wata qira'a ko Allah ya tahiyar da gaiza qulubihim, bakin cikin zukatansu, ai ma biha min gaizin wa gammin wa karabin. Ai yau kowa musulmi, kowa ya san yau musulmi muna cikin hushi, muna cikin zulumi, muna cikin damuwa. Wa huwa katta.
Da kuma Gano Online TV da kuma Albayan Media, su ma online TV ne, suna watsa wannan tafsiri kai tsaye a lokacin da yake gudana, wanda kuma waɗannan Kafafen yaɗa labarai guda, kafafen mai girma shugaban majalisar ƙaramar hukumar mulkin Maru, Honorable Bello Muhammad Jabak, shi ɗauki nauyin kawo wannan. Har ila yau akwai wato ana rediyo wanda shi ma a da ana zuwa ƙarfe 11 zuwa 12 na dare, amma dai an ce an samu bambancin lokaci, kuma insha Allah in mun samu lokaci a ainihin masu saurare da masu kallo. Bayan wannan akwai Gamji TV da kuma ita kuma tana kawo wannan tafsiri 1 zuwa 12 na safe. Haka nan Al'umma TV, ita ma tana kawo wannan tafsiri ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na safe, da sauran dai kafafen yaɗa labarai waɗanda ke kawo wannan. Akwai
Ni da isar da saƙo, Allah ya saka musu da alkhairi da dukkan masu taimakawa. Muna amfani da wannan dama mu ƙara nuna ta'aziyyarmu da jajenmu ga gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin shi gwamna Dauda Lawal, da masarautar Anka ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Zamfara Anka, bisa ga mugun abin da ya faru a Dutsen Ɗan Ajiya a yankin Barayar Zaki na yi ma mutane kisan gilla cikin wannan azumi na Ramadana. Ba mu tsaya kan adadi ba, hukuma ita ce za ta faɗi adadi, amma dai adadi mai yawa. Kisa, mummunan kisa cikin Ramadana, kuma abin shiru. Yau da ba mu musulmi ne an kai ma haka ba, da duniya ta cika da labari, da hawaje duk an faɗi. To, muna cikin mawuyacin hali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya ji kan dukkan musulmin da anka kashe, maza da mata, waɗanda anka ji ma rauni, Allah ka ba su lafiya. Dukiyoyin da sun ka rasa, Allah ka mayar musu da alkhairi. Wannan fitina da wannan musiba, Allah ka kawo mana sau ƙarshen ta. To, alhamdulillahi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka karɓa mana azumin mu da ibadodin mu. Akwai wasu marasa lafiya da muka yi ma addu'a, Allah ka ba su lafiya, da sauran marasa lafiya. Akwai Malam Sulaimanu Nahuce, sakatare janar na majalisar malamai mai zaman kanta. Akwai malamin addini kuma ɗaya daga cikin malaman majalisar shura, Sheikh Bello Kanwa, Allah ka ba shi lafiya. Akwai Alhaji Ma'azu Bilbis, akwai Baba Alhaji Ibrahim Mai Kaji wanda an kai ma aiki ya dawo kuma, Allah ba shi lafiya. Akwai malamin addini Malam Dalhatu Maradawa, ya daɗe ba shi da lafiya, Allah ba shi lafiya. Akwai bawa Allah Malam Bello Imam wanda aka yi ma diyar shi aiki, duka Allah ba su lafiya, da marasa lafiyar mu na gidaddaji da asibitota. Allah ka yi mana muwafaka da alkhairi, ka sa mu cika da imani, ka taimake mu da taimakonka. Akwai Malam Bello Rijiyar Sarki da aka yi ma aiki, shi ma Allah ka ba shi lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.
Amin. Da haka ne tafsirin na wannan rana ya kammala. Mun kwana aya ta 15 a cikin
يريدون